Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da kama wasu mutane biyar da take zargi da siyan katin zaɓe a unguwar Gama da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano. Kakakin rundunar ta jihar Kano DSP Abdullahi Haruna shine ya tabbatar da hakan, inda ya ce sun kama mutanen ne lokacin da labari ya iske musu. Mutanen dai sun haɗar da mata da maza, kuma ba ƙaramar hukumar Nasarawa kaɗai aka kama su ba. Ya ce da ƙyar suka ƙwace mutanen gudun kar su je su illata su. DSP Abdullahi Haruna ya ce dama akwai laifukan da mutane ke aikatawa a lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓe. Jami'in ɗan sandan ya ce ya kamata mutane su sani cewa hukumar 'yan sanda na sanar da su cewar siya da siyar da katin zaɓe babban laifi ne a hukumance. Ya ce laifin ba wai na masu sayan katin zaɓen ba ne kaɗai, har masu kansu masu sayarwan suna da nasu laifin. DSP Abdullahi Haruna ya ƙara da cewa za su bi lungu da saƙo su kamo dukkan wanda ya aikata irin wannan ɗabi'a, kuma za a yi bincike a kansu sannan a gurfanar da su a gaban alƙali. Ku ci gaba da kasancewa da tashar White Blood Multimedia domin kawo muku daɗaɗɗen labarai.